Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwanan Turaka, kashi na 6. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Sarki Umar yake ce ma Wazir ya kamata su je a wajen kiran da uwar masarauta ta musu. Shi kam ya ce ba zai je ba, sai dai idan har za ta nannaɗe masarautar. To, za mu ci gaba daga nan. Dai da sarki zai dan ya jawo kan Wazir in su je wajen taron, ƙi ya yi. Haka ya gaji ya ƙyale shi, don ya san taurin kai irin na ba abu ba ne mai sauƙi. Tashi ya fita, don haushi ma Wazir ko haka masa bai yi ba, haka sarki ya fita tare da makarabansa waje. Nurayya ce da ke zaune kusan Hamid, dukkan abin da suka yi ta ji, don haka ta ƙudiri niyyar cewa sai ta je wajen taron na uwar masarauta da izinin kowa ba na gidansu. Gari tun da safe ta yi shirin makaranta kamar da gaske, ta ɗauki ruwan rubutunta da ta yi na Alƙur'ani mai tsarki ta sa su a cikin jaka, sannan ta ɗauko ganyen magaryarta ta sa shi da Alƙur'ani mai tsarki. Direban da ke kai su makaranta ne ya ɗauke ta, ta ce, "Ka kai ni wajen uwar masarauta." Uwar masarauta, aiko direba bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya yi abin da take buƙata. Ko da suka isa gurin taron, taro ya taro, don tuni an fara gabatar da abin al'ada. Fita ta yi ta kutsa ta cikin mutanen yadda ba kowa ya ganta ba. Ta je gaba, "Uwar masarauta na umartar ka da ka kawo ɗanka Hamid a matsayin hadayar taka duk wata doka da kuka yi. A haka ne za ta ƙyale ku," cewar boka ga sarki. Ƙarya kike yi azzaluma, Hamid ba rabanki ba ne ba, baƙar munafika. Sai na shafe ki a fannin ƙasar nan ko da zan riski ajalina. Cikin ƙaraji gamewa da fitowa gaba sosai don kowa ya ganta. Wata tsawa ce ta bayyana gami da rugugin aradu kamar za a yi ruwa. Sannan bishiyar ta kama da wuta, aiko Nurayya rubutunta ta fiddo ta ɗauke da rubutun Alƙur'ani mai tsarki ta wurga a cikin wata ƙara ce mai firgitarwa tare da amo ta fara yi a gurin. Ɗan wutar ta fara harshe kamar za ta laso mutanen gurin. Gudu kowa ya ja baya, ciki har da Sarki Umar. Makin Nurayya ya cika masa kai. Ganyen magaryar ta wulla cikin wutar ba tare da tsoron komai ba. Faruwar hakan ke da wuya, inda ganyen faɗawa da sauri inda suka faɗo ƙasa warwas. Ita ma wannan bishiyar ta fara girgiza ƙara. Ta ɗauko Alƙur'ani ta nuna wa bishiyar, sannan ta fara karantawa. Ƙarfi. Boka da gudu ya faɗa cikin mutane. San yau ƙarshen uwar masarauta ne ya zo. A dokar zuwa gurinta ba a taɓa zuwa da Alƙur'ani ba. Shi ma karanta shi ake yi. Bai wuce minti 10 ba bishiyar ta kakkarye ta faɗi kama da wuta. Bata daina ci da wuta ba har sai da ta zama toka. Nurayya bata daina karatun ba, hawaye na biyo ta idanunta. Saboda sosai zafin wutan yake dukanta, amma ta ƙi daina karatun. Bishiyar na gama zama toka sai ga ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, har sai da ta share gurin tas kamar ba a taɓa yin wata bishiya a gurin ba. Da gudu ya fara gabatarwa kusa da Nurayya, ganin ta kawo musu ƙarshen uwar masarauta cikin sauƙi. Shi Sarki Umar hawayen farin ciki ne ke biyo mishi sa, ya kasa matsowa. Jiki ta yi ta faɗi gurin sumammiya. Mota Sarki Umar ya sa aka sa ta, sannan ya shiga da masu tsaron lafiyarsa aka yi gida da ita. Kai tsaye ɓangaren iyayenta ya sa aka kai ta. Tun kan su iso labarin abin da ya faru a can in ya isar masu Hindu. Tashin hankalin da suke a ciki na bige-bigen da yake yi shi ya hana su zuwa wajen Nurayya. Kuma wani koren abu yake yi kamar zai amayar da komai na cikin cikinsa. Firgice kuma sun ruɗe. Ba Bahijja ba, kuma Wazir in ba. Shi kuwa mai martaba. Shi kuwa sarki ne riƙe da Nurayya, Jazbir na biye da su a baya, ya ƙara ɗaga masa hankali. Kuma iyayen Hamid in ganin halin da Hamid yake kwance suka yi kansa. Inda ta shiga tofa masa ayoyin Allah tana shafa masa ruwa a fuska. A hankalin Nurayya take ajiyar zuciya ta miƙe a zabure. Ɗauka a can fagen dagar take. Rungume ta Wazir in yayi yana shafa kanta a hankali, ta sauke ajiyar zuciya har ta samu natsuwa ta shige ta. A hankali ta ɗago idonta tana ƙare musu kallo har ta sabka kan Hamid. Bari ta yi kan shi ta ce, "Wayyo Allah, me ya sami yayana?"
Kamo hannunsa, zafin da ta ji ne ya sa ta miƙe da sauri. Ta shiga toilet ɗin ta ɗoro arwala, ta zo ta fara karanta masa ayoyin Alƙur'ani mai tsarki. Ke yi na ruƙiyya, ai kuwa nan kan ya fara gunji. Kari yana amai har ya daina. Kuma ya kwanta laƙwas bayan ya jera atishawa ƙwarara uku. Mamakin kowa da ke gurin, hannu da ƙafar shi da ke shanyayyu sun dawo daidai da ƙafar shi da ke lafiya. Jasbir ganin hakan ne yasa ta rungume shi tana fashewa da kuka. Yi wa Allah kirari da manzansa. Shi Umar kawai sujada yayi yana na tuba Allah ka yafe ni. Sannan ma uwar masarauta ta jefa ni a halaka. Na manta da ikon da ƙarfin ikon mulkinka, na tuba Allah ka yafe ni. Allah na tuba ka yafe min. Ya ƙara maimaitawa muryar da ke nuna da na sani. Daɗe godiyar Allah kawai za mu yi da ya dawo mana da farin cikin mu a cikin ahalinmu. Son da muka yi kuma Allah zai yafe mana. Faɗiwar Nazire a cikin farin ciki. Nan guda suka wuni inda Hamid ɗin bai tashi daga bacci ba sai bayan sallar la'asar. Tashi ya koma a kamar baƙo a cikinsu. Bin su yayi da kallo, abin ya bashi mamaki. Gwada miƙewa yayi sai kam ya ga ya tashi normal ba tare da wata matsala ba. Kuwa sai ya zabura ya miƙe ya yi tsaye dire a kan ƙafuwansa. A wata nakasa, ai kuwa sai ya sa kuka ya rungume sarauniya Jasbir. Ɓoye fuskar shi a jikinta, kowa sai da ya zub da ƙwallon tausayi sa kafin a raka su a ɗakinsa. Hamid kau lafiya ta samu, ɗan shekara 23, amma za ka ɗauka ɗan shekara ya kai 30 yanda yake kama kansa. Karatun da Nura yake koya masa da baya da lafiya, ashe yana ɗoka. Bayan watanni 4 ya buƙaci fita ƙasar Najeriya saboda ya yi koyon yaƙi da jahilci karatu. Shi da Nurayya ya fahimci karatukan da ta ɗan koya masa kuma ya riƙe. Dan Nurayya tana da ilimin addini daidai gwargwado. Ya shiga Bahijja da Hindu wanda duka 'yan Najeriya ne. Buƙaci zuwa can in ba don komai ba don dai ya samu wadataccen ilimin Allah. Samun lafiyarsa idan ta zo tana mishi fira ɗan ɗauke kai yake yi. Shi ɗin mutum ne muskili wanda baya son hayaniya. Kam Nurayya akwai surutu, shi kam baya son haka. Nurayya kam uzuri take masa, ganin take duk sanadin rashin lafiyarsa ne. Goyon bayan Wazir in ya samu, don iyayensa ba su goya masa baya daga farko ba. Wanda suka ga ba sarki sai Allah, hakan yasa suka yarda suka sanya masa albarka. Batun Nurayya ma fatan alkhairi ta masa, ba yabo ba fallasa. Ya amsa game da yi mata godiya. Farkon shigowar Hamid Najeriya bai yi tunanin zai iya zamanta ba. Amma da yake an saka masa kuɗi daga can gidansu can Ruman, hakan ne ya ba shi damar mallakar gurin zama inda yake so. Ba don komai ba ya jure zaman gurin saboda ilimin addini da yake son koya. Ƙarancin shi ne ya jefa iyayen shi halin da suka shiga. Shi yake so ya san komai game da Ubangijinsa. Sha wuya ba ya samu gurbin karatu a makarantar da Hindu ta yi. Makarantar da Hindu ta masa hanyarsa bayan ta saka masa kuɗi sosai. Fara karatunsa cikin sa'a don shi ya je yi. Bai kula 'yan matan da suka ga farar fata ba suke kawo mishi hari ba. Kuma a can wurin ci gaba ta yi da karatunta don an tsaya mata sosai akan makarantar. Hijja da ba su mata da wasa in ta ƙi zuwa. Da sallama ta shiga falon, dukkansu suka amsa mata saɓanin Hamid. Ta ratsa shi ya sa shi saurin ɗagowa ko wace ce. Kallo ya bi ta da shi har ta zo gaban iyayensu ta duka ta gaishe su. Kum ko kallo bai ishe ta ba. Nurayya, sai yanzu kika fito, me kike yi ciki ke kaɗai? Jasbir in cike da kulawa. Kamar yadda Hindu ke son Hamid ɗin, ita ma hakan take son Nurayya. Ke yi mata duk abin da take so. Momi, wanka ne, wanka na ɗanyi, tana ta faɗi tana mai sunkuyar da kanta ƙasa. Kin kyauta, maza ki hau tebur ki je ki ci abinci. Kin ji ko? Cewar Jasbir tana mai murmushi. Miƙewa ta yi ta ja kujerar da ke kusa ga Hamid ɗin. Ta kai girman kanta nesa sannan ta ɗan dube shi. Ɗan motsa bakinta kaɗan ta ce welcome bro. Shi kaɗai da ke kusa da ita kaɗai ya ji me take faɗi. Ta kawai ya yi, ya ci gaba da cin abincinsa bai ce komai ba. Sosai ta ji haushin gaishe shi ma da ta yi.
Da ta san ba zai amsa ba, to ba za ta gaishe shi ba. Dai har kowa ya cika cikinsa sannan aka dawo falo. Shiga firar karatun nasa inda yake masu bayani gaban da ya samu. Nurayya sulalewa fice daga ɗakin zuwa falonta. Hamid ɗin ya bi ta da kallo har ta ƙure maganin shi. Misalin ƙarfe 12 na dare Hamid ɗin ya ji yana jin yunwa, tunda dama bai ci abincin dare ba. Yana can yana yawon ran gadi a gari. Miƙewa ya fito daga ɗakin nasa, ya rasa ma wa zai ma magana. Ganin Hindu da Bahijja kan a tashi a basu abinci. Ya yi lokacin da idanunsa suka sabka a ƙofar ɗakin Nurayya. Minti 2 bai ƙara ba inda ya nufi ƙofar cikin takonsa na izza. Ƙwanƙwasawa ya yi, ita ko Nurayya tana kwance inda baccinta ya fara nisa. Ga bubbugawar ƙofar. A saninta ko mominta ko iya Bahijja kaɗai za su yi mata wannan bugawar. Miƙe da sauri ta je ta buɗe ƙofar. Suke idanunta na bacci. Tsaye bakin ƙofar, hannayen shi zube a cikin aljihun shi. Ware idanu alamun mamaki. Da kanshi ya cikin ɗakin nata ba tare da ko ya kalle ta ba. Kan kujera ya je ya zamna ya harɗa ƙahuwan shi. Tare da ya dube ta bai ce, "Je ki dafo mana abinci. Yunwa nake ji." Baki sake take kallon shi. Dan sai yau ta tabbatar da ba ƙaramin ɗan rainin hankali ba ne ba. Ɗagowa ya kalle ta tare da shanyayyen idanunsa ya ce, "Ko baki ji ni ba ne?" Cikin tsare gida. Ya tsani fuska ta ce, "Ni ma a dafe nake ganin sa, ban san yadda ake dafa shi ba." Ƙarashe magana tana riƙe da ƙofar ɗakin. "Ni kike ce ma haka? Sa'an ki ne ni?" Faɗi a kausashe. A karon farko da Nurayya ta ji tsoron wani. Haka yasa ta daburce tana i'iniya tana, "Ni fa ba zan iya ba ne bro. 30 minutes na baki ki kawo mana abinci. In ba haka ba gamuwar mu ba za ta yi kyau ba." Ai kuwa tun kafin ya gama maganar shi ta fice tana duddura ƙafuwanta zuwa kicin. Dubawa ta shiga yi ta ga ko da za ta ga sauran abincin ta ɗumama masa, amma babu. Sa ta dafa sabo. Ai kuwa taliya ta masa jollof wadda ta ji kifi. Ita kam ta dafa ta ne da niyyar kan ma ta yi daɗi. Don kifin a soye ta gan shi kawai ta kifa shi a cikin taliyar. Ƙamshi ya kewaye dukan kicin ɗin. Tana gamawa ta zube shi a cikin ta hau da koshiya. Ta kai masa. Zaune inda ta tai ta bar shi nan ta tardo shi. Latsa wayarsa. Ɗagowa ya sakamakon ƙamshin abincin da ya cika masa hanci. Ta yi gefensa sannan ta juya ta je ta kawo masa ruwa. Aje mishi ruwan ta juya ta je ta haye gadonta ta ja bargo ta rufe, dan tuni kwankwason take mata ciwo. Daho taliyar da ta yi. Bai ce mata komai ba, ya miƙe ya ɗauki taliyar gami da ficewa daga ɗakin. Da ya kulle mata ɗakin ba, takaici ne ya kama ta ganin sai ta sauko bisan gadon da ta haye ta je ta rufe ƙofa. Ko baki ta yi gaba sannan ta sauko ta je ta rufe ƙofar sannan ta koma kan gadon. Kan tana mata zafin aikin da ya sa ta. Shi kau ya sha alwashin gyara mata zama ta kowace hanya. In ci cewa ba ta son ganin girman shi. Shi kau son girma ne da shi kamar gyambo. Ko da gari ya waye, Nurayya kallon arziki bai shiga tsakaninsu ba. Tunda ta lura bai da kirki, sabgogin gabanta kawai take. Hankali kwance. Ko Hamid tun waye garin yake jin yunwa, ko da ya je dining ɗin cin abincin Hindu, jin yayi sam bai masa daɗin irin na Nurayya ba. Kan Momi ya dawo ya zauna suna ɗan fira. Ya ɗan nisa ya ce, "Momi, a sa Nurayya ta dafa mana abincin da zan ci." Inda ya faɗi hankalinsa kwance. Murmushi Momi ta yi ta ce, "Girkin wannan taɓargazuzun ce za ka iya ci?" Tana kallon shi. Ya ce, "Ai dan ta ƙware ne shi yasa nake so a sa ta tana dinga girkawa. Girka mana abincin. Ai kin ga nan gaba gidan wani za ta." Yana murmushi. Duk da haka Yarima girkin Nurayya ba tabbas wallahi. Cewar Momi Hindu tana dariya. A haka za ta koya, a sa ta ta dafa min ta kai mini garden. Kuma faɗi ya miƙe ya fita yana kallon agogon shi zuwa garden. Nurayya cikin kwalliyarta ta fito riƙe da jaka da mayafinta alamun fita za ta yi. "Ina za ki haka na ganki kin kintsa?" Bahijja da ke zamne tana kallon ta. "Na mance ban gaya miki ba, yau ne birthday ɗin Munina. Mummy, na mance ban gaya miki ba, yau ne birthday ɗin Munira. Ina shine za ni gidansu." Cewar Nurayya tana langaɓe kai. "To yayanki na can na jiran ki a garden, ki yi sauri ki je ki girka masa abinci yanzu. Tunda yanzu 12 rana ne.
Kin ga lokacin tafiyar bai ƙure ba. Cewar Momi Hindu, ware ido ta yi. Momi Hindu ta ce, "Oh, ni ce 'yar aikinsa kuma? Ni gaskiya Momi na gaji, haka jiya cikin dare ya sa ni girki. Ina jin daɗi da nuna isar tasa, yanzu ma zai ce in masa." Mata baki da momin ta yi ne yasa ta yi shirin dole. Turo baki gaba. Duk ranar da ya ƙara sa ki aiki kika masa musu, sai na ci mutuncinki. Kuma sai na gama ki da abbanki, tunda ke dai ba ki ganin girman kowa. Cewar Momi cikin faɗa. Momi, ki yi haƙuri don Allah, cewar Nurayya tana dura ƙafa. Maza ki wuce min daga gani. Ki abin da ya saki kan na ɓata miki rai. Cewar Momi a ɗan zafafe. Da sauri juya ta koma cikin ɗakinta ta aje jakar, sannan ta nufi kicin. Idon tana tsiyayar da hawaye domin an shigar mata rayuwa. Har ta gama girkin idon ta ba su tsiyayar da hawaye ba. Tana gama ta sauye cikin kula inda ta ɗauko ta fito inda hadimanta cikin hadimanta ta ba ta ce, "Ungo, je ki kai ma Prince, yana garden." Wa hadimar ta yi da hanzarinta ta amsa ta tashi. Ta nufi garden ɗin, yana zamne kan wata kujera ta farin dutse kusa da tafkin ɗin da ke cikin garden ɗin. Yana kallon agwagin ruwan da ke wanka cikin ruwan da sauran tsuntsaye ruwa, yayin da masu tsaron lafiyar shi da ke kewaye da shi. Lamar hadimar Nurayya wurin masu gadin nasa, hakan ne yasa shi ma ya ɗago kansa ya dube ta. Shanyayyen idonsa, masu tsaronsa buɗe abincin suka yi, sannan suka sa ta ta ɗiba da cokali ta ci a gabansu, sannan suka bar ta wuce zuwa gare shi. Ranka ya daɗe, magajin ƙasar Ruman, ga abincinka daga gimbiyar ƙasar Ruman. Ta ce in hanzarta kawo maka. Cewar hadimar bayan ta ajiye kular a gabansa. Ya gurfane. Shiru ya bai ce komai ba, zuwa can ya miƙe ya kama hanyar fita daga lambun. Masu tsaron lafiyarsa ne suka bi su a baya. Cikin takonsa na ƙasaita da ji da kai ya isa na su Momi Hindu. Masu tsaron nashi a waje suka tsaya, shi kuma ya shige ciki. Ne ya iso ko Hindu da Bahijja suna fira, don ita Hindu abin duniya bai dame ta ba. Rayuwa take yi daidai da kowa ba tare da ta nuna ita in matar waziri ba ce. Sai su yayi sannan ya wuce kai tsaye zuwa benen gidan. Gudun sai yake haura step ɗin isa ɗakin Nurayya, wacce ta wanka kenan ta zamna gaban madubi tana tsara adonta. Sanye take da rigar wankanta fara daidai gwiwa. Kuma ƙofar da aka yi a zafafe ne shi yasa ta ga a tsorace. Tana ganin shi tsaye yana fuci yasa cikin ta kaɗawa. Amma sai ta yi maza ta ce, "Ai na girka maka, ba da kuma a kai maka." Rintsa ido ya yi, feso ya cika bakinsa da shi. Ya dube ta ya ce, "Saboda kin rena ni zan sa ki aiki ki gama sannan ki aiko mini. Saboda kin rena ni ne ko?" Ya faɗi a zafafe. Ya ƙara nanatawa cikin ƙaraji, "Ni fa wanka na yi. Ko wanka nake so in yi saboda unguwa za ni, shi ne yasa na ba da a kai maka." Faɗi a ɗan tsorace, "Kin ga, ko da za ta zuba mana abin da zai cutar da ni, ke ɗin baki da asara ko?" Ya sake faɗi a fusace, dan ya fara fusata ta. Me kuma na sharrin za a zuba masa abu a abinci? Ko kawai sai ya yi sharrin za a cutar da shi? Wuce ki sake dafa mini wani abincin, idan ba haka ba ranki idan ya yi dubu sai na ɓata miki shi. Yana mai kausasa muryar shi, hakan ne yasa Nurayya ta ɗan fita da gudu, gudun kar ya zo ya buge ta. Kicin ɗin, mara mata baya yayi zuwa kicin ɗin. Su Momi da ke zamne ganin Nurayya ta fice da gudu abin ya ba su mamaki. Mid ɗin ya tafo fuskar shi tam a tanke suka gane cewa in da ita da shi ne. Momi ta ce, "Bahijja, ki diba 'yar nan naki yadda take auna gudu a gidan nan." Bahijja ta yi ta ce duk taurin kan nan nata ya sa shi taushi kenan. Dariya suka yi a tare don sun san girkin ne aka samu matsala. Zo da kansa ya tasa ƙeyarta. Sufa a can kicin ɗin kujera ya ja ya koma kote ya ce, "Haɗo min tea kafin ki gama abincin." Ya faɗi ba tare da ko kallo ta ishe shi ba.
Cewa komai ba don ta fahimci takonsa an ƙulla sharri ne. Sa ta yi saurin haɗo masa ta miƙa masa a tsaye. Kallonta kawai ya yi, shi yasa ta yi saurin duƙawa ta miƙa masa. Sai ya fara sha, ita kuma ta juya ta fara girkinta, a ranta yana mata ƙuna. To fa Yarima, to wannan abu har haka. Ya dai Yarima. To assalamu alaikum ƴan uwa, a nan muka kawo muku ƙarshen kashi na shida, a dakace mu gobe inda za mu kawo muku kashi na bakwai. Kar ku manta da subscribe, like da sharing domin ƴan uwa da abokan arziki. Mun gode.